ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Yau mun wuni Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 6 ga watan 3 Maris, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 25. Muna nan a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud, wannan masallaci na Abbas, kuma masallacin Uldu kamar yadda aka fi sani, Allah ya kara musu lafiya. Muna cikin sura ta uku, wato kwana aya ta 23. Za mu tashi aya ta 24, amma za mu koma baya kaɗan kamar yadda muka saba saboda karatu ya tafi yadda yake. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: alam tara.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah ya ce: alam tara, shin baka gani ba? Yani tanzur su'ala ta'jib, ba ka gani. Allah ya ce wannan tambaya ce ta abin zuwa ga Annabi sallama aw li kulli man minhu ar-ru'ya, ko kuma ga dukkanin wanda wannan abu yake zuwa gare shi na ru'ya na gani, min hali ahli kitab, dangane da halin ahli kitab, wa su'u sahihim, da kuma munin abin da suke aikatawa, wa taqrir, da kuma abin da suke kaddarawa suke kurewa. Lamma sabaka, yayin da bayani ya gabatu min akan cewa anna ikhtilafuhu, lalle sabanin da su ahlul kitab suke da shi kasance komai ba, innama kana ba ja'a ilmul haqiqa, sai dai bayan lokacin da ilimi na ya zo musu haqiqatihi, wato da haqiqa abin da suka sani. Allah ya ce: di ba ka gani, alam shin baka gani ba, ila alladhina utu nasiban, zuwa ga waɗanda aka yi ba ai har ma'anar rabo, min alkitabi, daga littafi at-taura, daga at-taura, yud'auna, ana kiransu da wannan hali lokacin da aka ba su wannan wani abu daga cikin abin da suka fahimta na at-taura, ana kiransu ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, li bainahum, domin wannan littafin fatihim, bisa ga abin da suka yi saɓani a cikinsa, wa shu'uni hayatihim, da kuma al'amarin rayuwarsu, wa ma'ashihim, da kuma abin da za su rayu a kai. Amma Allah ya ce malai fala yastajibuna jami'an, amma dukkaninsu su Ahlul kitabi din, wato daga Yahudu wan Nasara, ba su amsa kiran da aka su hukunci da abin da littafin Allah ya zo da shi. Thumma yatawalla fariqun minhum, Allah ya ce sai aka samu waɗansu ɓangare daga cikinsu suna juya wannan hukuncin baya, wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai, an qabuli hikma hukumihi, akan karɓar hukuncin da littafin Allah ya zo da su. Kama hasala, kamar yadda ya ainihin ku annal Yahuda, cewa su Yahudawa Zana minhum ithnani, waɗansu mutane guda biyu sun yi zina a cikinsu. Fatahakamu ila nabi, sai suka kai ƙara kuma a yi musu shari'a a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa ga waɗannan da suka yi a cikinsu. Fa alaihima bi rajul, sai Allah sallama ya yi musu hukunci akan a jefe su. Fa abau, amma sai suka kiya. Faji'a bit Taura, sai aka zo da Attaura domin a ga
Fa wajada fiha, sai aka samu a cikin Attaurar ita ma abin da ke ciki shine idan mutum namiji mai aure ya yi zina da mace mai aure, abin da ya zo a cikin Attaura shine a jefe su. Kuma dama wannan hukuncin shine
Mace mai aure ko namiji mai aure idan suka yi zina ko aka
to za a jefe su.
Wannan yana daga cikin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na annasikh wal mansukh, wato abin da ake shafewa. Kamar yanzu akwai ayoyi waɗanda a cikin Alƙur'ani an shafe karatunsu, ba a karanta, amma kuma hukuncinsu yana nan. Ai kaga a cikin Alƙur'ani mazinatan da aka yi magana a musu bulala, cewa mazinatan da aka ce musu hukunci su ne wanda aka ce a yi ma bulala 100. Wayanda kuma za a yi ma bulala 100 su ne waɗanda suka yi zina amma ba su da aure. Idan mai aure ya yi zina, shi jefe shi ake yi, amma babu wannan aya a cikin Alƙur'ani yanzu. Amma farko farkon saukar da Alƙur'ani akwai wannan aya: "Azzaniyatu wazzani farjumuhuma battatan nakala min Allah." Mazinaci namiji wanda yake mai aure ne da mazinaciya mace wanda take mai aure ce, idan aka same da zina, farjumuhuma, Allah ya ce ku jefe su ta har su mutu, nakala min Allah, wannan hukunci ne daga wajen Allah. Kaga wannan yanzu wannan aya babu ta cikin Alƙur'ani. Da haka mun samu abin da ake cewa an-nasikh wal mansukh. An-nasikh shine an goge wannan karatun wannan ayar, an goge, amma hukuncin fa yana nan. To idan ka samu masu wannan shine shubuha. Idan ka samu wanda ke da shubuha, sai ya zo ya ce maka, to ta yaya za ku jefe mutum har ya mutu, alhali a cikin Alƙur'ani kuma ai an shafe ayar da ta ce a cikin mutum? Kaga sai ya sanya maka shubuha, sai ka ce kuma ai haka nan ne, alhali a'a, akwai annasikh wal mansukh. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Baqara cewa yayi: "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha." Ai ma nansakh, ba za mu shafe wata aya ba daga cikin ayoyin Alqur'ani, ko kuma mu mantar da ita, ma'ana an shafe ta kuma an mantar da ita. Na zo da wata aya wadda ta fi wadda muka shafe alkhairi, aw mithliha, ko kuma mu zo da wadda ta yi kwatankwacin wadda an ka shafe. Ina fatan mun gane. Kenan abin da yake nuna muna, su waɗannan Yahudawa da suka yi zina, sai suka ce to mu tai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya yi muna hukunci. Da suka je wajen Annabi wajen hukunci, sai manzo Allah ya ce to jefe su za a yi tunda masu aure. Sai suka ce a'a, su ba su yarda a jefe su ba. Sai manzo Allah ya ce a kawo Attauran wadda su suke bugun gaba da ita, a kawo ta sai a gani to ita a cikin ta mai wani hukunci ne ya kamata a yi musu. Da aka duba cikin Attauran kuma hukuncin iri guda ne. Dama in ba ku manta ba, a cikin karatun na jiya, ayoyin Alkur'ani da muka karanta jiya ai sun nuna mana annabawa dukkaninsu abin da suka zo da shi shari'a guda ce, ita ce Musulunci. Kenan Alkur'ani da abin da ke cikin Attaura da Injila da Zabura duka hukunci ne dai wanda Allah ne ya saukar da shi. Allah ya sa mu gane. Mala ya ce wa yadkhulu fil kufri, yana shiga cikin kafircin waɗannan mutane, kullu man du'iya ila al-hukm, dukkan wanda aka kira shi zuwa ga hukunci cewa ya zo littafin Allah ya mai hukunci, a ya kiya, fa aba, ya ki, inkaran, saboda inkari, ƙaryata, wasu istihza'an, ko kuma saboda yin izgili, to ya shiga cikin kafirci. Duk mutumin da za a ce a yi mai hukunci da abin da Allah ya ce, a yi mai hukunci da abin da manzon Allah ya ce, Ya kiya, to yana zama kafiri. Dalili, Allah madaukakin sarki ma yana gaya muna: fala wa rabbika la yu'minu. Fala wa rabbika, a'a, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minu, ba za su zama to masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya mai hukunci ga abin da yake gudana a tsakaninsu. Sai kai a ce ga wani abu ya faru, a ce ku diba Alqur'ani ko ku diba hadisan manzon Allah. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, musu hukunci. Sa'an nan idan aka ga wannan hukunci a cikin hadisanka, thumma la yajidu fi anfusihim haraj, sannan a cikin zukatansu kuma, bayan sun ga hukuncin, a cikin zukatansu kar su ji kunci da damuwa, su ga cewa don me za a yi musu wannan hukuncin, mimma qadaita, da daga hukuncin da kai musu, wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya, miƙawa ga wannan hukuncin. Kaga wannan ya nuna mana hukunci, kai ka yarda da hukuncin da aka yi maka na Alqur'ani. A cikin Suratul Nur zuwa ƙarshen ta, Allah madaukin sarki cewa yi: falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke sabawa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi, to su kiyaye, ana musu gargaɗi, an tusibahum fitna, kar fitna ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta shafe su. Don haka kafirci ne mutum ya kiya a ce mai ga abin da Allah ya ce ko ga abin da manzon Allah ya ce, amma kuma ya kiya. Abdullahi dan Abbas, hadisi ya inganta, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai, Allah ƙara yarda da shi, wata rana yana magana a tsakanin sahabbai, yana karanta musu hadisan manzon Allah, yana gaya musu cewa ga abin da manzon Allah ya ce. Sai wani daga cikin sahabban manzon Allah ya ce, to ai mun ji Abubakar ya ce. Wani can ya taso ya ce, shi kuma ai mun ji Umar ya ce. Marwacin hadisin ya ce kai tsaye sai muka ga ran Abdullahi dan Abbas ya ɓaci. Abdullahi dan Abbas ya ce, don me ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce? Ya zan ce muku manzon Allah ya ce, ku ce mu Abubakar da Umar sun ce? In ana magana manzon Allah, ba a magana wani mutum. Kamar da kasan in aka ce Allah ya ce, to ba a magana wani. Da an ce Allah ya ce kaza, to in kaga an kawo hadisi, to yana ƙarfafa abin nan ne da manzon Allah ya ce, amma ba yana cin karo ba ne da wannan magana. To haka in aka ce manzon Allah ya ce, duk maganar wani da za a kawo wa, to sai dai a kawo maganar da za ta karfafi wannan maganar ta manzon Allah, ba ta yi karo da ita ba, domin da aya da hadisi ba su karo da juna. Bai yiwuwa a ce Alkur'ani ya yi kaza, sa'an kuma a ce maka to ai ko can hadisi kaza aka ce, a samu kwantar a tsakaninsu, ba a samu saɓani. Idan kaga an samu cin karo tsakanin aya da hadisi, to mai karanta hadisin ne bai karanta shi daidai ba, ko mai fassara hadisin ne bai fassara shi daidai ba, ko kuma hadisin ƙarya ne, ko hadisin ƙarya ne. Amma da aya da hadisi ba su cin karo da juna. Duk abin da Alkur'ani zai fada, haka hadisi zai fada. Duk abin da an faɗi cikin hadisi, to haka ya zo a cikin Alkur'ani. Allah ya samu gani. Na'am, sai Allah ya ce zalika.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Ko kaifa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce zalika at-tawalli wal i'rab, wannan kau da kai da juya baya da suka yi, wanda a ƙarshen ayar da muka fasara yanzu, ai Allah cewa ya thumma yatawalla fariqun minhum, sai a samu waɗansu daga cikin su sun juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai. To sai Allah ya ce zalika, wannan juya bayan da kau da kai da suka yi, bi annahum, ai abin da suke cewa, qalu, ta cewa ne, ai sababu qaulihim, ilin faɗin su, lan tamassana naru, suka ce ita wuta ba za ta shafe su ba illa a cikin waɗansu kwanaki kirgaggu. Yahudawa suna cewa Allah bai ƙona su, kuma ko da Allah zai ƙona su, to bai wuce ƙona su kwana 40. An gane ko? Su ne ayyaman ma'adudat, kwanaki kirgaggu. Wannan kirgaggu su ne kwana 40.
Wannan kwana 40 ɗin su ne kwanakin da kakanninsu suka yi na wajen bautar ɗan maraƙi. Kwana 40 ne wajen bautar ɗan maraƙi Allah ya halakar da su. To sai suka ce in ma za Allah zai ma yi musu azaba, in ma sun yi laifi musu azaba, to azabar nan ba ta wuce waɗannan kwanakin guda 40, kwanakin da uwayensu suka yi bautar ɗan maraƙi. An tun da dama ai a cikin Suratul Baqara su Yahudawa suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahiba'uhu, suka ce mu ne ɗiyan Allah kuma mu ne mafi soyuwa a wajen Allah. Sai Allah ya ce falima yu'adhibukum bi dhunubikum, to dan me Allah yake azabta da ku da zunubanku? Ba antum basharun mimman khalaq, a'a, ku dai mutane ne, halitta ce kamar yadda waɗanda Allah ya halitta. Don haka kun kai laifi, dole Allah ya azabtar da ku. To sai suka ce ai wannan azaba da za a yi musu za ta wuce kwana 40 ba ta bautar ɗan maraƙi da uwayensu suka yi. Wanda wannan yana daga cikin abin da kuma har yau suke yin azumi. Su Kiristoci su azumi suke yi kwana 40, 40 suke yin azumi. Wannan azumin ranar sallar su take zuwa ita ce ranar Noel. Ai kuna zuwa kwanje Noel ko a kwanje Noel? To wallahi wanda abu gudan saboda Kiristoci ne, don saboda Kiristoci ne a ba su dama su je su kwanci. Eh, don saboda Kiristoci ne. Wato akwai abubuwa da yawa na Kiristanci wanda an kakaba muna da ƙarfi da yaji, sai a hankali muka tsaya. Jiya mu ke cewa mun samu dama, mu ma a bar mu dama ko dama. A yanzu mun samu dama, su ba wacce ne ai dole su yi mana maganin ko da jahili, duk wani ƙaramin ɗan ta'adda dole a yi mana maganin shi. A bar mu yi addinin mu yadda addinin mu ya ce. Ƙasar mu ƙasa ce ta musulmi, ƙasar musulmi ce. Musulmin nan su suke ci, su suke gudanar da wannan ƙasar. An ce akwai Kiristoci, na'am, mun yarda akwai Kiristocin, amma su nawa ne? Idan ka ɗauka Kiristocin su nawa ne? Sannan kowane Kirista ya gai ina yake je yake biyan lanho, ya yake biyan lanho, wani hakimi a hakimin shi inda yake biyan lanho, nawa yake biya na lanho na bodo wanda ake cema bodo ko nawa yake biya? Sai a yi sahi sai ka ga mu musulmi da ke biyan bodo namu lanhon ya yawa. Da haka mu abin da muke badawa shi ke gudanar da ƙasa, ba abin da su suke bayarwa ba. Kenan shi ko bature ma da an mahaukaci, shi da ya kawo wannan abu cewa ya yi the majority carry the order, waɗanda suka fi yawa su suke ɗaukan jagoranci, masu yawa suke ɗaukan jagoranci. To tun da mun yawa, a barin mu yi jagoranci kuma mu tsara yadda abin da ya dace. Ko wallahi da sun yi haƙuri da sun ba kansu lahiya. Musulunci babu addini mai adalci musulunci, babu addini da ya kai musulunci adalci. Bai ce a yi musu bai ce a taɓa ku ba, bai ce a yaƙe ku ba, bai ce a kore ku ba. La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah ya hane ku ba, la yanhaakum Allahu, ku musulmi ban hane ku ba. La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum, bisa ga waɗanda ba addinin ku ba su yake su ba addinin su yake ba, su ba su yake, amma ba su yake ku ba. Sannan lam yukhrijukum min diyarikum, ba su yi ƙoƙarin fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. Allah bai hana ku an tabarruhum, ku adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah ce yana son adalci. Kaga idan muka dibi wannan sai mu ce mu su yi haƙuri, mu addinin mu adalci ya sani. Duk yanda kake, in ma kace baka da addini, mutum ya ce shi ba ma gushe ne, bai da addini, shi la salata wala zahaba ila iglis, ko shi bai zuwa masallaci kuma bai zuwa iglis.
Shi babu ruwa ne, shi kawai dan babu addini ne. Ai suna da suna ko? Me ake ce musu? Na'am? Des athées. Mutai ta ƙi faɗuwa. To su, bari mu yi da Hausa ne, su waɗannan wanda ba su da addini, wanda ba su da addini, ko su Allah cewa ya yi musu adalci. Kai abin da an naka musulmi, musu mu'amala ta ƙwarai. Ai akwai mutane waɗanda ba musulmi ba ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawar mu'amalar manzo Allah ce suka musulunta. Ba zuwa aka ce musu Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a'a, mu'amalar da suka ga musulunci musulmai suna yi musu, da ita suka ɗauka, sai suka gane cewa musulunci ashe addini na ƙwarai, suka shiga cikin musulunci. Don haka idan ka tafi ƙasashen gwarawa, idan na ce gwarawa ina nufin waɗanda ba musulmi ba, domin a gwaran ma akwai musulmi ko? To idan ce gwarawa ina nufin waɗanda ba musulmi ba. Idan ka je wajen waɗanda kake rayuwa tare da wanda ba musulmi ba, idan za a yi wani abu kana cikin su, kullum kai suke sa jagora, kai ne a gaba, don abin da suke ɗauka kai ka hi kowa adalci. Mudiban ai Yahudawa da ke Madina, cewa suka yi a tai wajen manzo Allah ya musu shari'a. Ai suna da malamai, suna da waɗanda suka san addinin su, suna da shugabanni, amma dan me ba su tafi wajen su ba? Dan sun san ba za su yi musu adalci ba, sun san ba za su yi musu gaskiya ba, sun za su yi musu aiki da Allah ya ce ba. Don haka suka ce a je wajen manzo Allah ya musu shari'a, a je cikin hukunci. Amma duk da yake kin gaskiya irin nasu, da aka je kuma sai suka ƙi. Sai manzo Allah ya ce to babu mai aka kawo Attaura. Akwai wani daga cikin ɗiyan Yahudawa a cikin garin Madina, shi bai da lafiya, shi duk safiya idan aka yi shara sai ya kwashi kewa sai zai zo baki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya sa a kwashi aje a zubda. Sai aka yi kwana biyu, manzo Allah bai ga an kawo shara bakin gidan nan nashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani abu. Ko da ya bincika sai aka ce mai ai yaron nan bai da lafiya, bai da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebi sahabbansa ya ce ku zo ku rake mu tai mu kai mai ziyara. Manzo Allah ya tafi da sahabbansa, aka je aka kai mai ziyara. Ya jiki? Jiki da sauƙi, abin da namu da Bahaushe dai ko wai bai shi yadda kowa zai ganewa. Ya jiki? Jiki da sauƙi da dama ko to Allah ya ba da lahiya, Allah ya ba da lahiya. Amma dai manzo Allah ya ce mai da zaka gane kuma da zaka iya da ka musulunta, da ka amshi musulunci. Ashe uba ne yana ji, uban yana ji abin da manzo Allah ke gaya. Sai uban ya ce ma ɗan shi, ajib Ibn Qasim, Ibn Abul Qasim, ajib Abul Qasim, ka amsa ma abin da baban Qasim yake buƙata gare ka, ma'ana ka amshi musulunci. Wannan yaron ya kalli uban shi, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Uban ya ce mai Abul Qasim, amsa ma Abul Qasim. Sai ya amsa, yayi kalmar shahada, yana yin kalmar shahada kuma sai ya mutu. Yana kalmar shahada sai ya mutu. Adalcin menene wannan? Adalcin musulunci. Kadiba wani ne wata, amma shi kuma Annabi sallama ga babban shi yana so ya musulunta, shi kuma ya ƙi musulunta. Ga babban shi yana so ya musulunta, yana so ya musulunta, ya ƙi musulunta. Lokacin da aka aiko manzon Allah, wannan yake ba shi kariya, yake ba manzon Allah kariya. Har Qurayshawa da suke zuwa wajen shi suna kawo ƙarar manzon Allah a kai shi ya idan ya zo yana so manzon Allah irin wannan magana ya bari. Wata rana ya ce mai, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi magana, ya ce ya bari. Manzon Allah ya ce mai, ya am, ya babba, ina maka rantsuwa da Allah, ko za a kashe ni, wanga al'amari na Allah ba zan bar shi da Allah ya bayyana da shi. Kenan yanzu ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bari ba. Sai ya ce to je ka, je ka aikata duk abin da kake so, ma aikata babata, daga yau baka da wani zai takura maka. Har yake cewa wallahi inni la'aradtu anna dina Muhammadin, ya ce na da Allah lalle addinin Annabi Muhammadu, yake cewa khairun min adyanil bariyati dina, shine mafi alkhairi dukkan Duniya. Ba hawa musulmi ya ce shi ne mafi alkhairin dukkanin addinan duniya. Laula malamata aw hidari masabbat, yake cewa amma laula malamata, ba dan tsoron a zarge ni ba, aw hidari masabbatan, ko kuma a zage ni a ce na bar addinin uwaye da kakanni ya koma addinin yara, lawajadta samhan wa zaka mubina. Yace ka same da cikin sauƙi kuma da na ga abin biya. Zai ce a ya ce sai dai ba zai ina nan a yaƙin aba, ina nan kan addinin kakanni da uwaye. Kai haƙuri ya Rasulullah. Manzo Allah yake ce na'am ya dan uwan baba, kul kalmar nan la ilaha illallah ahajju bika biha inda Allah, in kafa maka hujja da ko ita dai, in kafa hujja da ita gaban Allah ran alkiyama, Allah ya gafarta maka. Yan mazan fadawa suna kira ta to bi addinin yara, ba addinin yara, addinin yara. Yanzu wasu ba su sani ba, da ka fito da irin wannan karatuttukan sai a ce to izala, ɗan izala na addinin yara, sabon addinin ganin jiya. Yanzu abin da aka ɗauka izala addini Izala wata ƙungiya ce a cikin addini wadda take ma addini aiki. Wanda ka sa akwai ƙungiyoyi masu yi ma addini aiki, to haka ne ita izala ba addini ba ce, ƙungiya ce mai yi ma addini aiki kawai. Haka nan ɗariƙa ba addini ba ce, ƙungiya ce mai yi ma addini aiki. Haka nan wane duka haka nan da su. To haka nan wannan bawan Allah ya mutu, Allah maɗauki sarki ya turo maka Jibril ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Duk yadda kake son mutum ba ka iya shirye da shi. Wa Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shirye da wanda yake so. Da haka idan ka ga mutum ya bauɗe babu shi kan hanya, yi mai addu'a. Allah kadai shi ne mai shiryarwa, babu wanda ya shiryarwa sai Allah. To wannan fannin Annabi sallama ya mutu akan kafirci, amma kuma za a sassauta mai azaba, za a azabtar da shi wa, amma zai samu sauƙin azaba saboda ya kula da Annabi sallama kuma ya ba manzon Allah kariya. Amma kuma malamai suka ce an sassauta mai azaba, wuta tana ƙasa ga ƙawahuwa ne, amma kuma ƙoƙuwar kai ne tana tafarfasa. Duk inda kake kana jin kukanta tana ɓaɓɓaɓɓa, yadda kasa ana tafasa, mai ake cewa targe cikin ayyuka mai sauƙi ne ya cikin azaba tana da sauƙi. Allah ya kare mu. Allah ya su waɗannan Yahudawa suna cewa da a azabtar da mu, azaba ba ta wuce kwana 40. Na ya muna shi yasa suke yin azumi na kwana 40. A cikin watan suke fara yin wannan azumi. Inda za ka san hauka ce, suna su azumi hauka ne, dan ba ibada ba ce. Yanzu in aka ci abinci midi 12 na rana ko, to sai gobe 12 na rana. Na ci abinci yanzu midi, to ba ƙara ci abinci gobe kuma 12. Shi ne karamkin da kaji suna cewa shi ne karen mu na karen ba ne, Ramadan ne ba karen ba ne. Amma da mu za ka jara ka karen sai ka kayan magana mutum a turanci da turanci, ba da turanci ba ne, da kiristanci ne, ba turanci ba ne. Mu na mu Ramadan gare mu ba su da bambanci da bahaushen da zai zo ya ce maka kana azumi sai ya ce maka wani ya kishirwa. A wallahi ya kishirwa, ni ban da kishirwa wallahi. Ya kishirwa, kishirwa kana da kishirwa lada za baka. Eh, tambaye ku da in mutum na da kishirwa lada za bashi? Ai maza ne kana ganin ba kisha shi ne kishirwa. Wannan ko ibada ne ke yi, ce da za ka ya azumi, amma ka ce da kishirwa da ka ce mai kishirwa ka da kishirwa ne, ibada ce nake yi. An fahimta ko? To haka ne suke yin azumi na kwana 40. Kuma shi wannan azumin nasu na kwana 40 shi ma yana da asali wanda ba Allah ne ya shar'anta musu ba, Allah bai ɗaura musu ba. Allah ya samu. Allah yake cewa wa gharrahum fi dinihim, ya rudar da su a cikin addinin su, Ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkirowa, domin kirkire da suke kirkira ma kansu. Wannan kirkire-kirkire da suke yi, Allah ce to ya rudar da su a cikin addinin su. Min qaulihim, na daga zantuttukan da suke yi, zalika, wannan can na cewa ba za a azabtar da su ba ko za a yi musu azaba ba ta wuce ta kwana 40 wanda uwayensu suka bauta dan maraki. Ai mala ya ce bi ma'ana anna abahum al-anbiya, wai suka ce uwayensu annabawa ne, yashfa'una lahum, za su cece su, wai za su cece su tunda uwayensu ne. Alhali a lahira la yashfa'una illa liman irtada, ai ba mai yin ceto sai wanda Allah ya yarda ya ceto. Ba mai ceto sai wanda Allah ya yarda. Sannan shi ceton, wanda Allah ya yarda ya yi ceto da kuma wanda Allah ya yarda a cece shi. To wanda ya zo yana shirka da Allah, yana cewa Allah na da ɗa, wanda suka ce Allah uku ne, wanda suka ce Allah biyu ne, wanda suka ce Allah uba Allah ɗa, wanda suka ce Allah uba Allah ɗa Allah mata, to kuma Allah ya bari a cece su? Suratul Ma'ida: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, to sun kafirta, ji Allah. A cikin Suratul Tauba, Ubangiji ta'ala yake cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Qalat nasara al-masih ibn Allah, Nasara suka ce Masihu dan Allah ne. Zalika qawluhum bi afwahihim. Allah ya ce wannan zantukan su ne da bakunan su. Waɗancan sun ce Uzairu dan Allah ne, wanga sun ce Isa dan Allah ne. A ƙarshen Suratul Ma'ida, Allah ta'ala yake cewa wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi ilm, in qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta 'allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Annabi Isa shi kan cewa ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Je ka diba a cikin Bible kinsu, akwai wani Bible lokacin nan en 2007, 2008, Nouveau Testament na 2007, 2008, sun kawo magana Annabi Isa lokacin da suka zo suna tambayar shi. Suka ce sun zo wajen Annabi Isa, sai suka iske shi yana ibada, suka ya daga hannu yana addu'a. Annabi Isa yana addu'a, yana cewa, "Oh my Lord, oh my Lord, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na." Sai guda daga cikin su ya tambayi ɗan uwansu, "If Isa is saying, 'Oh my Lord,' so who is the Lord of Isa?" Idan Annabi Isa zai daga hannu yana roƙo ya cewa, "Ya Ubangiji, ya Ubangiji," to ya ce, to wane ne Ubangiji Annabi Isa? That means Isa ibn Maryam is not the Lord. Ke wannan ya ce yana nuna shi Annabi Isa ɗan Maryam ba Allah ba ne. There is a Lord, akwai wani Ubangiji whom Isa is worship, wanda Annabi Isa yake bauta ma. So we have to go to Isa and ask him, who is the Lord of Isa? Mu je wajen Isa nan mu tambaye shi, wai wane ne Ubangijin Annabi Isa? In Annabi Isa yana da hannu ya ce ya Ubangiji, to wani Ubangiji shi kenan yana da Ubangiji. To wanda suka ce shi Annabi Isa Ubangiji ne wa kenan sun yi ƙarya, kenan ba Ubangiji ba ne. Don haka Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbukum. Masih ya ce ya ku bani Isra'ila, i'budu Allah, ku bauta ma Ubangiji, ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbukum, Ubangiji na kuma Ubangijinku. A fahimci wannan? Da haka Kiristoci su ba kansu lahiya, babu yaƙi. In ba su suka yaƙe mu ba, to ba mu taɓe su. Dama Musulunci bai yadda ba. Amma idan kuka taɓa, Idan suka taɓo ku, Allah ce ku maida musu martani. Fa in qataluukum faqtuluhum, in suka yaƙe ku to ku yaƙe su. Kadhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. In sun yaƙe ku, yaƙe su, amma ba su yaƙe ku ba, to babu ruwan da su, ku zauna da su zama aminci. Malaukakin sarki yake cewa saboda abin da suke kirkirawa shine mala ya ce wai suna cewa ai annabawan nan uwayensu ne, yashfa'una lahum, za su cece su. Au ko kuma annahu ta'ala, Allah sarki, wa'ada Yaqub alayhi salam, yayi wa annabi Yaqub alqawli Allah yu'adhib auladihi, cewa Allah ba zai azabtar da diyansa ba, illa an nahlatul qismi, sai dai waɗansu kan daga ciki. Wa hadha min ash-shubuhat, wannan kuma yana daga cikin shubuha. Ai a cikin surat abin da suke ɗauka a nan shine abin da ya zo a cikin suratul Baqara, da Allah ta'ala ya gaya mana cewa lokacin da annabi Yaqub yake ce ma diyansa, wa za ku bauta ma bayan mutuwa? Wane Ubangijinku idan na mutu? Diyan suka ce, na'budu ilahaka wa ilaha abaika, za mu bauta ma Ubangijinka, za mu bauta ma ubangijin uwayenka, su ne su Annabi Ibrahim da sauransu. Sai Allah yake cewa ya yi alkawari, to amma duk wanda ya kafirta sai ma ya azabtar da shi. Sai suka ce to waɗannan wayanda suka kafirce su ne za a azabtar, amma mu kafirce ba. Allah ya ce fa gaya mini yaya halin su zai zamanto idza jama'nahu, idan Allah ya tattara su li yawmin, ga wani yini, fi yawmin, ma'ana Allah ya tattara su a cikin inin da la raiba illa shakka fihi, wanda babu shakka a cikinsa, huwa yawmul qiyamah, shine ini na alqiyama. Ufiyat kullu nafsin, yini ne wanda za a cika ba kowace rai, min ahlil kitab, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi, wa ghairihim, da waninsu, jaza, kowa za a bashi sakamakon sa, ma kasabat, na abin da suka aikata, ai ma amilat, na abin da suka aikata, min khairi, in khairi ne su samu khairi, wa sharri, haka in sharri ne kuma su samu sharri. Wa humun nasu, Allah ya ce su waɗannan mutane, la yuzlamuna, Allah bai zaluntar kowa. A ranar alkiyama Allah bai zalunci. A duniya ma Allah bai zalunci ba, balle alkiyama. Alkiyama fa Ubangiji ta'ala cewa yayi wa nada'u almawazin alqista, ko za mu daura ma'aunai na adalci, ma'auni na adalci. Ai ba adalin sarki kawai Allah shi da ya ce gaba ka bashi ko dala ko wani abu ka bashi ya ka duniya, ya hore ruwa kana sha baka bashi ko dala, ka shaƙi iskan Allah, ka taka Allah, ka ci abincin Allah, duk abin da kake yi na Allah kake yi ko? Amma kuma dan Allah ya ce ka bauta ta mai abu guda, shi kenan ya gagara. Don haka cikin waɗanda duk mutumin da ya samu kai ne cikin yan wuta shi ne wanda da za a ba shi fansa, a ce hadisi da ya zo daga Annabi sallama, Allah a ranar alkiyama kafin waɗanda aka sa su wuta, Allah zai tambaye su. Allah ya ce, shin idan baka cikin duniya da zinariya, in cika maka duniya da zinariya, ai kuma duniya ba Nijar ba, ba Nijar ba, duniya, a cika duniya da zinariya. Wai Allah yana so ya buga mana misali da abin da rai ta ɗan adam take so. Ka san kai ɗan adam akwai son kuɗi, akwai son kuɗi. Wa innahu li hubbil khair la shadid. Adam game da kuɗi wata hawla, babu dama sata lahira. To sai Allah ya ce a cika duniyan nan da zinariya kakaf. Sai Allah ya tambayi dan wuta, idan na cika duniyan nan da zinariya sai na baka, sai in ce maka ka ba da wannan zinariya don ka fashi kanka a rayuwar alkiyama, ka ba da wannan zinariya sai ta zama fansa gare ka, ba za a zama dan annabi Adam, za ka yi dan ka ba da?
Manzo Allah ya ce dan adam sai ya ce Allah da gudu ma zan ba da ita. To sai Allah ya ce mai to ai na nemi abin da bai kai haka ba amma ya gagar ka bani. Na nemi ka bauta mini ka saba mini, amma baka bauta mini ba ka saba mini. Wanda bai kai wannan ba amma ya gagara, ya gagara. Da haka ɗan adam ya zo duniya ya yi shekaru ai har shekara 40, 50, 60, 70, 80 kana cikin duniya. Ɗan adam ka mutu ya je lahira Allah ya sa shi wuta da matsala. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkar ma tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Allah ya ce ashe mu rayar da ku ba rayuwar da mai wa'azi ya zo muku mai muku wa'azi, ashe ba a yi maka haka ba. Don da ya ce ai Allah ka shirya da mu. Allah ce wa hum la yuzlamun, ba tare da an zalunce su ba, ai yunqasu hasanatan, ba tare da an tauye wani abu na cikin ladarsu ba, au ziyadatan, ko a ƙara musu wani abu na sayyi'atan cikin mummuna aikin da suka yi. Fa hadha raddun, ala wannan mai da martani ne li qawlihim, bisa ga zantuttukan da suka yi al-mazkur can aya, wa aqal kuma da bata lima gharrahum, ga abin da ya ruɗe su, bisti'zami, saboda girmama ma sayaqau lahum, ga abin da zai afku a gare su, wa tahwil lima yuhaq, da kuma wulakantar da abin da zama to zai gaskatu gare su min ahwal na daga wahalhalu. Wa kayf khabarun mubtada mahdhufun kama bayyana walhamd. Wa min ash-shubuhat, ma ya ce yana daga cikin shubuha wuqu'uhu a wajen afkuwarsa, mimma akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da manzo Allah yake ba da labari akan shi, min ilmi al-ghaibi, na daga ilimin abin da baka sani ba, fil umuri al-mustaqbala, na daga abubuwa na al'amura masu zuwa. Mithlu, misali, ma akhbara Allah bihi nabiyahu, abin da Allah ya ba annabin sa labari, min i'ta'i ummatihi mulku Farisa, na cewa Allah zai ba al'ummarsa mulkin Farisa wa Rum da Yaman da Yaman, yawm al-Khandaq, a ranar da aka yaƙin Khandaq. Fa qala al-munafiquna, sai munafikai suka ce, ala ta'jabun, shin ba za ku yi mamaki ba? Ba za ku yi mamaki ba da wannan magana cewa za a ba ku mulkin Farisa, a ba ku mulkin Rumawa da mulkin Yaman? A wannan lokacin Farisawa da mutanen Rum da mutanen kafiran Yaman su ne manya-manyan masarautun kuma masu ƙarfi. Haka su munafukai suna ganin a ce yau gashi an waye gari musulmi suke da mulkin wannan wurin, akwai mamaki. Suna ganin abu ne wanda ba zai yi ba, abu ne na kawai tatsuniya ne. Alhali kuma Allah ne ya ce ma annabinsa zai hau bashi wannan mulkin, zai ba shi dama wannan wurin. Kai kamar maza sun tahi mala, an yi maza su Khalid ibn Walid a biyo a share gari wata ƙasa an share bola ta yana kawai aiki. Manzo Allah ya ce ku tahi, ku je ku yi aiki. Kawai sun tahi buɗe garuruwa ne aka yi. Duk garin da aka je kawai aka tsaya kwana ɗaya, kwana biyu, da 20 ku an gama da su. Duk su kwana 3 ne an gama. Babu yaƙin da Khalid ya yi yaƙi ya wuce kwana 3. Kwana 3 ne ya gama duk ƙarfin mulkin ka. Saboda Khalid, mai sunan shi? Mai sunan Khalid? Wallahi al-maslul, zararren takobin Allah. Manzo Allah ya mai wannan sunan, zararren takobin Allah. Kana ganin akwai inda zai biya wani ya tare shi? Kana ganin akwai abin da zai mai yin shamaki? Khalid tun yana kahirin shi ma bai zama musulmi ba, tashi hankali ne. Yadda ta samar yake tashi hankali ne. Gashi mutum ne wanda yana da ya san yadda ake yaki, fada da yaki, duka dubarun yaki ya sani, dubarun yaki ya sani. Da ya tayi da Farisa wannan, da yaki ya kai yaki, dare ya yi dare, aka buga aka buga, yadda sun ƙi natsuwa. Sai ce to wata sabuwar dubara za a yi. Sai in jaye sojoji Ya jaye musulmi. Yanzu kafirai suna ta ganin ai sun ci nasara, duk ya jaye su. Da ya jaye su, ya ji ala su ne daban-daban kawai, babu, ba ka ganin kowa, ba ka ganin sojan musulmi ko ɗaya, kamar sun gudu, su ko suna nan. Kafirai suka shantake, suna ta ganin lahiya lau, ai sun ci nasara. Kowa ya koma, sun shiga, masu zuwa otal sun zai otal, masu gidan rawa sun shiga gidan rawa, ana ta shaƙatawa. Sai kare da ce to lokaci yayi, kawai sai aka duro. Kafin ka ce ka ɗauki farkon makaminka, sa'an an kai gare ka. Ko da dare ya ce, sannan babu kowa, duk an yanke wanda na yankewa an yanke, na kashewa an kashe, kawai an gama. Ya ce mu gaba, wanga mu kare da su, ai gaba, eh ai gaba, yanzu su ake hari kuma aka tafi. Wai mutane da wanda in suka haɗu suka tunkari abu ba su shakka, eh wala ya khafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi, mai magana yayi magana, ba su tsoron shi, ba su ganin ka. Su mene ke gaban su? Me ke gaban su? Yarjuna min Allah, su akwai abin da suke so a wajen Allah wanda su kafiran nan ba shi suke so ba. Su aljanna suke nema, su mutu kawai. In sun mutu sun san aljanna za su yi shahada, ita dai suke so. Amma kafirai munafikai suna ganin abin da ba zai yi ba. Allah ya ce qul illahumma.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Gaskiya ne. Allah ya ce qul, ka ce musu ya Rasulullah, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, kai ne kake da mulki, kai ne da mulki, Allah mai mulki, kai ke riƙe da mulki. Tu'til mulka, Allah kana bayar da mulki ne man tasha'u, ga wanda ka min khalqika, daga cikin bayinka. Wa tanzi'ul mulka, Allah tanzi'ul mulka, kana subci, kana cire, kana ƙwace, kana amshi mulki ne mimman tasha, ga wanda ka so, min ibadika, da cikin bayinka. Wa tu'izzu man tasha, Allah kana buwayantar da wanda ka so, bi ita'ihi mulk, ka bashi mulki lokacin da ba shi ke da mulki ba, ba kowa ba ne, yanzu sai ka bashi mulki sai ya zan shi a kowa. Wa tudhillu man tasha, Allah kai kake kaskantar da wanda kake so, bi naz'ihi minhu, naka amsha mulki daga gare shi. Da shi ke da mulki, ya faɗi abin da yake son faɗi, ya aikata abin da ya ga dama, ya yi hukunci, ya karya inda babu gaba, ya ce kaza za a yi, babu wanda isa ya ce a'a, ya ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, in ba kaza ba babu kaza. Yau ya wayi gari ba ya da mulki. Allah ka amsha wannan mulki. Biyadika alkhair, alkhair dai a hannunka yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko dukkan komai. Wannan aya Ubangiji ta'ala ya ce ka ce ya Allah mamallakin mulki, mulkin na Allah ne. Idan ka ga ya baka mulki ko ya baka lokaci ne Allah ya baka wannan mulki, ka yi amfani da wannan mulkin don ka kuɓutar da kanka daga abin da zai faru da kai gobe kiyama. Ko ka yi amfani da wannan mulkin ka da kanka a cikin abin da zai zame maka da sani a gobe kiyama. Idan aka ce mulki, ba yana nufin a ba mulki na sarauta, ce kai ne shugaban kasa ko kai ne sarkin kaza ba. A'a, mulki duk wata responsibility da za a baka, to ka zama mai mulki. Domin wannan responsibility da an ka baka ya zo, duk wanda yake ƙarƙashin ka, kai za ka yanke mai hukunci.
An baka mulki, an baka mulki. Ashe ka lura wannan matsayin da aka baka don ka kula da waɗanda suke ƙarƙashin. A duniya giya uku ce. Giya mai sanya maye ta mutum ya rikice ya rasa abin da ke damun shi, giya uku ce. Idan mutum Allah ya bashi mulki, ya sha giyan mulki, ya kwaɗi giyan mulki sha da kyau, ya sha ya ƙoshi, to ne wani bisa wani. An kama bugu décret kenan, décret kusan décret ya yi ko arrêté, an gama arrêté, an gama décret, nomination hawa ba ta da lahiya sai yayi. Wanda bai sa abin da shiga ba shi za a nome. Ba a yi wannan lokutan ba, ka an yi su. Duk mutumin da ya sha giyan mulki, to haka yake zamantowa. Giya ta biyu, giyar dukiya. Duk wanda Allah ya ba dukiya, ya sha giyar dukiya, to gani yake hayatun bila malin hayatun mudilla. Fa in kunta za malin anta muhabbabu, qawluka qabulun wa hukmuka yuttaba'u walau kana badi'an. Yace wai rayuwa babu kuɗi rayuwa ce mai kunci. Fa in kunta za malin fa anta muhabbabu. In da kuɗi to kowa yana son ka. Kai abin so ne ga kowa inda akwai kala, akwai saifa, akwai mai. Qauluka qabulun, duk magana da kai ce alama alaji ai ƙarya, daidai ne. Eh, gaskiya alaji wani daidai ne, gaskiya ne. Wa hukmuka yuttaba'u, sa'an da hukunci kai kuma haka za a bi shi, ba mai musu. Haka mulki yake. In ne hukunci dole a yadda dan shi ke da mulki. Mai kuɗi in ya yi hukunci da mulki dole ne a bi, saboda shi ke da kuɗi, kare hana maka shinkafa. Dama yanzu ga azumi da yake ba da ba da kai ba, ana ma zakka. Ko giya ta uku, giyan malanta. Giyan malanta. Duk mutumin da ya ɗauki kai ne shi malami ne, ya sha giyan malanta, yanzu ne yake babu wani malami da yake sai magana in ba shi ba. Kawai ganin shi na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya so. Lokacin da Allah ya ga damar juya mulki a ƙasarmu ya ba wani mulki, da ni da kai duk ba mu yi tunanin haka ba. Kai wani ya ɗauki mulki shi da kai ne bai yi tunanin haka ba. A'a, ganin damar Allah ne, Allah ya ce je kai ne za ka yi wannan mulkin, je ka amso shi, kuma ya tayi. Saboda dama da Allah ne. Kai mai ihu an amsa mulki, dan me za a karɓi mulki, dan me za a yi kaza? Yi haƙuri ka yadda cewa mulkin nan na Allah ne. Akwai lokacin da ya baka aron mulkin nan, idan lokacin ya ƙare kuma sai ya amshi abin shi. Dama da zai baka mulkin ba shawara yayi da kai ba, don haka in zai karɓe kuma zai shawara da kai ba. Duk wanda Allah zai baki ba shawara da shi, ya ce mai wannan ba. To da haka lokacin da kuma zai karɓe bai shawara, shi ya ba da a lokacin da ya so, kuma shi zai karɓe a lokacin da ya ga dama. To duk wanda ke da wani matsayi, duk wani matsayi da aka baka a rayuwar duniya, ko duk wani matsayi da ka samu a rayuwar duniya, da cewa akwai 100 ko 20 ko 80 irin ka da suke riƙe wannan matsayin, yau sun zama to ka'an lam yaghna bil ams, kamar jiya ba su ne a wannan gurin, yau ba su samu labarin su. Kai da aka ga dama yau ya ɗauka, to kuma kai ma ka sani akwai da za a zo kuma kai ma ba ka nan, wani ne kuma zai hau wannan wuri. Wa haka al-ayyam nudawiluha nas. Kwanaki da Allah ya muke jujjuya su, muke caccanza su akan mutane. Yau ba da gobe, in yau kai ne gobe ba kai ba ne, wani ne zai zo a wannan wuri. To sai ka sa wannan abu a cikin ranka, kuma duk ɗin ka sa shi a cikin ranka, wallahi matsayin da aka baka ka yi shi lahiya kuma ka wanye lahiya. Dan duk yadda zaka zauna da mutane, zaka tuna wata rana ba ni ba, ko na mutu ko kuma ina nan da rai, amma kuma ba ni ba ne. Sai ya zama to ana yi ba da kai ba, saboda Da kai ka yi ba kai da kowa ba, sai ka mance da kowa, sai ka koma kai kanka ɗaya ka sani. Daga kai sai matarka, sai ɗiyanka, sai ƙannan matarka, sai yannan matarka, ko na gidan kuma ba ka yi da su. Ka koma sai wanda shi kannan shi da yannan shi da abokan shi da yan uwan shi da kannan matar shi da dangin su da yan garin su duka yake haɗowa, ya ce kowa ya zo don a yi aikin nan tare. Kuma sai shi ne ya samu mulkin. Kai sai Allah ya ce a baka kote, akwai kutale. In ba ka kutukale ba, sai a maka nasu mace ne amshi ma na su ne. Yanzu kai ba ne, in kai mana magana ba ta shashi. Min jinsi al'amal, aiki sakamakon mutum yana zuwa ne sakamakon yadda ya yi aiki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u. Allah kai ke buwayatar da wanda kaso, wanda da bai da ba kowa ba ne, yanzu sai waye gari shi a bani. Kai kuma ya buwayantar da ɗan adam a ilimi. Ilimi shi ke saurin buwayantar da gida da gari da jama'a da ƙasa. Abin da ke saurin buwayantar da su shine ilimi. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, ko wal jahlu yahdumu baital izzi wal ƙarami. Ilimi shi yake daga daraja da martaba gidan da baya da ginshiki, al'ummar da ba a san su ba, gidan da ba a san su ba, amma sai aka wa gari yanzu cikin gidan shekara ko shekara ta nawa ke Nijar ko a duniya. Misali ne, bari ɗauki misali da ni kai. Duk shekarun da na yi a duniya, ban san wani gari da ake ce ma ɗan daji ba sai ran Allah ka shiga man ƙasa. To kai fa, ko Allah musulman bai san ɗan daji ba, amma ran da Allah ya kawo wani shugaban ƙasa, sai aka ce daga ina yake, ji sunan garin wa ɗan daji. Dan Allah ya ɗauko shi ya ce tahi kai za ka yi mulkin Nijar. Ya yi mulkin ko bai yi ba? Haka ne. Da ilimi sai Allah ya daga gidan da ba a san shi ba, bai da kima, bai da daraja, amma lokacin da aka samu mutum guda mai ilimi ya fito a ciki, sai gidan ya zama buwayen gida. Wa jahlu yahdumu baital izzi wal ƙarami, shi kuma jahilci sai ya rushe gidan buwaya da karamci. Gidan da masu gidan aka san su da an san su, amma saboda sun samu kuɗi, sun samu mulki, sai suka bar ɗiyansu jahilai, ba su karanta da su ba, ba su sa su karatu ba, kawai suka sa su cikin neman kuɗi. Yanzu sai aka waye gari duniya duk abin da za a yi sai a ce sai ka kawo takardar shaidar ilimin ka, ka tsaya matakin ilimi. Ka da birebe ko ba ka da birebe? Babu birebe. To kai ku kwasa abu a masaka ko kwasa abu da gashi. Kai ba kana da birebe? A ni master gare, master day, master day. To taho, sai a ɗauko shi. Ba kowa ba ne, ɗan talaka ne, ɗan talakawa, amma ba kowa ba ne. Amma yanzu master day ta yi mai ta Hausa ba. Da aka kuyi ilimi kuma karantar ɗiyanku su ilimi. Allah ka sa mu dace. Nan za mu kwana. Abinda mu karanta daidai, Allah ya ba da shi. Wanda yake da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وسائر عباداتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وفقنا لما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.